Rabka min sallama gidan nan.
Kana jifa aka ce ana fitowa, an ansa mana, ko ma matsa musu.
Na ga har yanzu ba wanda ya leko.
Assalamu alaikum.
Suna na Sabo, mahaifin Maryam, uban Ibrahim, kuma tsohon mijin Hadiza, matarka ta yanzu.
To idan ko kai ne, akwai saɓani tsakaninka da labarinka. Domin yadda gaskiyar labarinka yake shine ka mutu.
Kirkirarren labari kenan, amma labari na zahiri shine wanda zai fara yanzu yanzun nan.
Allah da iko yake. Ina zuwa.
Da ruwan jikinsa zan dafa su.
Wato wannan sallamar da kika ji an yi, wani al'amari ne yake faruwa mai rikitar. Mutumin da ya sallama da ya ce sunansa Sabo, shine mahaifin Ibrahim da Maryam.
Sabo kuka ce?
Kwarai kuwa.
Kina nan da rashi bai mutu ba.
Yawwa, ahom. Hai.
Wannan fa?
Kanan babanki ne.
Kanin babana kuma. Allah huci zuciyarka.
Saboda Allah DJ. Gayan tuwo kika nana a idan ki da ba za ki iya gane wannan rago bane? Kake mai tambaya na wannan fa?
Ai abin da ban tsammace shi bane shi yasa.
Saboda ban da zuciya ba zan iya kawo rago ba ko?
A'a, ni fa ba haka nake nufi ba, dan naga dai baka da shi ne.
Kinga, ni ba dogon surutu nake so ba. Rago dai gashi nan na kawo. Saura kuma an ji an sake min wani gorin, amma ba dai na ragon ba.
Dama da akwai maganar na ce shinkafar suna baka bayar ba da kayan miya.
A shinkafa?
An gayyato jama'a.
To ni ban gayyaci kowa ba. Saboda haka kowace shegiya ta ci abinci gidan mijinta kafin ta zo gidan nan. Amma ni ba shegiyar da na gayyata gidana.
To saboda Allah yanzu Sabo so kake yi ka samu ji kunya, mun riga mun gayyato mutane kuma a ce abin da zamu ba su su ci babu.
Kin manta da mijin naki kenan ko? Ko an gaya maki nisa ba ina gudun abin kunya ne. To ku tafi gidan Radu'on Kano. Ai shela. A ce nisa ba an yi suna gidana ba a ci shinkafa ba.
Sabo bai jin maganar kowa sai tasa ɗai ita ce ta duba. To ashe ya bar.
Yanzu Hadiza, haka kuke fama da Sabo?
Aikin kenan, daga zagi sai hantara, kullum babu zaman lafiya. Kuma babban abin takaicin shine bai damu da ya sauke haƙƙin da yake kan shi ba.
Tabbata, ki ci gaba da haƙuri. Allah zai miki magani. Kin ji? Ku kuma kwashe wannan ruwan ku kai mun banɗaki. A mai da kai.
Mai aikata ɓarna shi yake nadama, ya dinga da na sani bai yo ba. Mai aikata ɓarna bai jin bari, gani yake daɗin bai wuce ba. Mai aikata ɓarna sa'in da ke ko ka ce bari ba zai bari ba. Ina da labarin Sabo a garinmu haka yayi.
Masha Allahu. Mun shigo gidan arziki. Allah Ubangiji ya raya mana Ibrahim. Salamu alaikum. Jama'a, barka ku da aiki. Kun yi lafiya ya mai jego? Ah, alhamdulillah. Yau za mu zo mu ci albarkacin Ibrahim. Allah ka raya mana mu'azzamu. Kai wannan al'amari yayi. A ba mu albarkacin Ibrahim, Allah ya raya mana Ibrahim. Kaga mai jego, mai jego irin albarka. Kowa da kowa
Albarka ce da shi.
Mai jego, mai jego irin albarka. Mai jego irin albarka, Allah ya raya Ibrahima. Ban ga dangin uwa sun motsa ba, ban ga kawayen mai jego sun motsa ba. Haka ake so, albarkacin Ibrahima.
Albarka.
Kaga uwar Ibrahima, Malama Hadiza.
Don wa gashi dangin, don wa gashi dangin uba.
Haka ake yi.
A dinga yi ana taɓin hanji mana.
Mai jego irin albarka.
Shi ya damu jama'a a gidan sunan nan dan Allah.
Dangin uwa sun motsa. Ban ga an miƙo abin arziki ba.
Ai bai gama.
A tashi a ba mu albarkacin Ibrahima, saboda wanda bai ba mu san farin ciki ya nuna ba a wannan taron.
To gashi.
Yawwa.
Muna farin ciki.
Allah amfana, haka ake so, mai jego irin albarka. Allah ya raya Ibrahim, Allah sa ba cikin.
Salamu alaikum.
Amin alaikum. A san da zuwa baiwa Allah, ke ma kin zo ki ta amfani
Sannun ku fa da aiki. Sannun ku fa da aiki mata.
A Hajiya, san da zuwa. Hajjaju makati, ikon Allah.
Sannun ku.
Na Hajiya da zuwa.
Sannun ku mata da aiki.
Kaga manya-manyan mata maganin ƙanana ƙanana. Kaga manya-manyan mata, a bani albarkacin ma'azzamu Ibrahima.
Da fatar ragon nan nake dan dudduba ko zan dan gani.
Me ya faru?
A'a. Ai ina so in gani ne. Gashi can. Sani, warware min wannan kai da kafar ragon gani.
Ikon Allah, mai ƙarfi na bara.
To. Lallai. Amma ko Allah ya tsine wa Sabo.
La ha ilaha illallah Muhammad.
Sabo ba Allah ya tsine masa albarka. Yanzu dama ragon da ake ce an gan shi ya wuce da shi din ya tabbata gaske ragon na ya je ɗauko kayan yanka miki? Eh? To na gode, Allah saka da alheri.
Kai lalle fa.
Kai abin da nake so da kai Umar.
Wannan lamari
Ku tattara
Malama, malama, kar ki nemi ki raina A'a, malama.
Ba na son aikin naman nan.
Ba inda za a je da naman nan. Ya za ki mai sai ya dawo, kai ki nemi ki raina mana hankali mana.
Ku juye min, samu sun ma ka juye min nama na ne. Ba na ciki da aiki.
Ya haƙuri mana.
Akan me halin yaya?
Ya za ta juye nama? Ya za ta juye nama?
Atika kin san halin yayan ki kan kurkun barawo ne a unguwar nan. Wallahi Hajiya ta ba in ba ragon ta ba ne ba za ta zo gidan nan.
Za ta nemi ta raina mana hankali, za ta nemi ta raina mana hankali, za ta nemi ta raina mana hankali.
Amma wallahi an yi asara, ashe ragon sata ne aka zo ake suna aka tara mu muke taron suna.
Hajiya ɗauki a tsaya ya dawo mana, ya tsaya ya dawo mana, faɗi magana,
A tsaya, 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 dawo.
Yaushe zan kai
Gona gidajen gona ya sake.
In na kai shi kara ma na kai wa banza. Domin Zai biya ni kuɗin akan me?
A tsaya ya dawo mana. Ya Allah ya kyauta.
Soya in Kuma ɗaukar raba
Mai jego, Allah ya kyauta.
Wallahi Hajiya ba ki ta tattara ragon ki tafi da shi. Amma wallahi an yi
Biyo ni na baki cinya.
Ki daɗe ki karko. Ki daɗe ki
Hajiya ne ma idan na gama taron suna zan zo
Yayya.
Me je ko wannan tashin hankali, ki shiru ki daina kuka, kin ji? Ki yi shiru ki daina kuka dan Allah, ki yi haƙuri. Halin mijinki ne, ba yanda bu mu ba auren nan kar a yi shi, kika dage kika ce shi kike so, gashi yanzu an zo yana kunyata mu. Wallahi da an bai ta ba za a baki sabo ba.
Hadiza, bakin ni bakin dame da wannan koke-koken naki munafunci. Ko dai ki rufe min baki ko kuma in yi waje da ke, kin ji na gaya miki.
Amma ai ka san cewa babu yadda za a yi ka aikata wannan abin kunya sannan ka ce wai ba zan yi kuka ba. Saboda Allah na tara mutane a cikin taron jama'a a zo a min irin wannan cin mutuncin, masoyana su ƙunshi abin baƙin ciki su tafi da shi, maƙiyana kuma sun kwashi ƙwace abin da za su je suna yaɗawa a gari. Wai a ce an yanka ragon sata a sunan ɗana na fari, ai dole in yi baƙin cikin aurenka. Yaushe za a ji kukana idan ba yanzu?
Gaskiya ne. Kina da yancin da zaki kuka. Amma ki fita daga can waje ki je ki kukan ki, ki je yadda duniya. Dan duniya ke da buƙatar jin kukanki.
Amma ba ni sabo ba.
Ai da ba na san cewa kai baka da damuwa, bai dame ka ba. Abun kunya bai dame ka ba, ni da ya dama ka banni in yi kuka na, in yi nadama aurenka.
Kuma ki bar nan yi bacci na. Ba za ki bari ba kenan ko? Sai ki ta yi. Ke kwana a gidan ya zama wa dole. Ni ai ba dole ba ne in kwana a gidan.
Ka je duk inda zaka kwana, ka je ka kwana. Ai dai yadda Allah ya dare gari zai waye, kuma zaka fito, kuma dole mutane za su ganka su nuna ka.
Nan kuma ke ta shafa. Sha sha sha. Ki ta kuka. Ga guri nan.
Hadiza! Hadiza! Har mun shigo kuma ko tabarma baki abin da baki na tsaye.
Sabo. Sabo, dama kana raye?
Gani kuwa. Ke ma kin ce na mutu ne dan kina son na mutu. Amma da sauran rayuwata a nan gaba ina da sauran kwana mai tsawo.
Ko za ka shekara 100 a duniya bai dame ni ba. Yanzu ma da ka tafi ka shekara 20 a wani waje, ka dawo ka same ni lafiya kalau da ni a garinmu.
To, ni ma ɗin a can inda nake hankali na kwanci, duk da yake dai ba abin da ya kawo ni ba kenan. Na zo ne in ji dalilin da ya sanya kuka aurar da 'yata ba tare da sani na ba.
A matsayinka na mahaifinta.
Yawwa.
Amma da a tunanina ba abin da ya kamata ka fara tambaya kenan ba. Ya kamata ka fara tambayar yaya aka yi aka ciyar da ita baka nan, yaya aka yi aka tufatar da ita baka nan, aka ɗauki nauyin karatunta da sauran al'amura na rayuwa, su ya kamata ka tambaya.
Saboda ba na shishigi. Abin da ya shafe ni shi nake tambaya.
Domin wuce gona da iri ba naka ba ne.
So nake in ji dalilin da aka auren min da 'ya ba tare da sani na ba a matsayina na mahaifinta.
An aurar da ita ne don ta isa aure. Kuma ba mu gaya maka ba ne saboda mu ka mutu a tunaninmu.
To gani da raina ban mutu ba. Saboda haka ina so a saka min 'yata.
Haba ma, haba mala, ya za ka ce a sake ta?
Kai kuma ina ruwanka, ya ce? Kai ka ga malam. Idan ma ka ci kuɗin wannan da ka auren masa da ita ne, to ciniki ya tashi, ka je ka maida masa da kuɗinsa.
Me ka wannan batun kuma? Me ka wannan batun? Haka kawai yarinya tana gidan mijinta hankalinta kwance suna zaman lafiya ka ce a sake ta. Ai idan ranka ne ya ɓaci ba ta haka ya kamata a fuskanci wannan al'amarin ba.
Kai ni za ga yadda abin da ya kamata a yi. Ai na ma je har gidan mijin Nathan na gaya masa isa kan min ƴata in yana so ya zauna lafiya.
Ka je gidansu?
Kwarai kuwa. Na zo nan gidan Fulaili cikin dare na tarar kun kulle gida. Wannan abokin nawa Malam Barau shi ya mun kwatance na tsara nafe, ban yi birki ko ina ba sai ƙofar gidansu. Kuma na gaya masa, kai yaro, idan kana son kanka da arziki, kana so ka zauna lafiya, to ka saka min yata.
Yanzu saboda Allah Sabo, ka tafi gidan yaran nan suna zaman su lafiya, ka tayar musu da hankali. Sabo, sai yaushe zaka fara yin abin da ya kamata?
Dije kenan.
Wata irin masifa ce wannan? Yanzu kai ba za ka taɓa yin abin da ya dace ba?
Ai abin da ya dace shi na yi. Na ce a saka min yata domin yata ce.
Gaskiya baka kyauta ba. Ai ko ma menene bai kamata ka je gidansu ba ba tare da ka zo mu ka same mu ba. Kuma ma yarinyar nan bata san ka ba. Gaskiya ka tafka babban kuskure.
Kai. Ni za ka gaya abin da ya dace? Yarka ce, kaga sha sha sha, yarka ce ko yata?
Kai, me yake faruwa ne? Waye wannan?
Yaro, idan dai kai ne Ibrahim, to ubanka ne gashi ya zo.
Malam, ya zaka shigo mutane gida kai tsaye kuma ka dinga zagin su? Ka iya bakinka ko kai waye?
Lalle ka gaje ni.
Yaro, ko kuma kai ka iya bakinka ba, kaga wannan da kake gani mahaifinka ne, halak malak.
Da zafin.
Umma, me wannan yake faɗa? Wannan shine mahaifina?
Shine.
Umma, kika ce ya mutu.
Ban mutu ba, ban mutu ba, ka ganni nan da raina da lafiya ta, ƙarya ce kawai suka kitsa maka.
Kowa ya gida zai yi bako. Inda ya gida. Kowa ya gida zai yi bako. Inda ya gidan.
Subhanallah. Hadiza. Yi shiru mana, me faru?
Wadan na ce ba zan yarda a zubar da ciki ba, shi da ya ta duka na, ya ta duka na, yana min watsi da kaya. Wai dole sai na ban masa gidan shi. Dan Allah baba, ka taimake ni, ka taimake ni, ban san yadda zan yi da cikin nan ba.
Ka subhanallah. Sabo an yi mutumin banza. Sabo akwai mutumin banza. Yanzu Allah ya kaddara abu. Kai ka muka ce sai an zubar. To in ba ne shashasha ne shi da ba a haihu ana hana ta haihu, shi a haife shi ko a haifi uwar ta haife shi. Mahaukacin banza, mahaukacin wafi. To ki haƙuri, wannan cikin Allah sai ki haife shi.
Na gode baba.
Ki fito da hankalinki. Ya karanta mu.
Aw. Nan kika yi wa munafuka?
Idan ba ta wani ba gidan ubanka za ta je.
Wannan ko munafukan nan ta yau?
To gidan uban za ta yi. Idan za ta je mutum zama. Kai Sabo.
Baba.
To.
Magana ce dai ta ciki ko? Ko ba munafincin da ta kawo maka kenan ba? Eh? To in dai magana ce ta ciki, ni na ce ba na ciki da gaskiya baba, wannan matsala ce dai da ta shafe ni da matata. Ko ba haka ba ne? Domin ba matsalar ka bace. Ba maganar ciki ta kawo maka ba.
Eh.
To ciki ne na ce ba na buƙatar sa. Ni na yi shi na kuma ce ba na buƙatar sa. Saboda haka dole ta zubar da shi in tana da buƙatar aurenta.
Sabo. Ni kake gaya wa haka, Sabo? To ka kiyaye hanka, wallahi ka kiyaye kanka. Wannan ciki in dai wannan cikin ne, wallahi sai a haife shi. Kai na ga maka, eh. Wallahi kuwa kalle ni.
Amma ni fa ina faraga fa akan al'amura fa, amma dai wallahi tallahi ni in dai akan wannan ne, wallahi tallahi ni da kowa zan ja. Kai to ni kun manta bakar wahalar da na sha? Eh, ko ke kin manta masifar da kika ja min a lokacin haihuwar ɗanki na fari? Wani irin terere ne ban gani ba. To shikenan kuma haka kawai a'a an wuce wannan zangon, yanzu yaya ake nake ci da kuku ku biyu? Wannan kuma a ce a ƙara ƙaro min wani? Alƙur'an ba zai yiwu ba. Ciki dai bana buƙatar wani shege ma ya ce ke take cikin.
Ai, sab da kake yawa haka. To kai hankali da kanka. Ko me zaka je kai, wala ka je kai. Wani shi sai ta haife shi. Ko me zaka je kai? Ba ki ga dara. Ke Hadiza, ta ci kuma gida, sai ki ta miki. Tare in yayi ba ta miki, ya kuke zo ki ga mu.
Wa? Ta je ina? Ai wallahi sai dai in ta zauna nan gidan, in kai ne zaka ci gaba da aurenta ka ci gaba da aurenta, amma wallahi ba ta koma gidana ba.
Sabo? Baban kake gaya wa haka?
An gaya masa ubanki ne ko ubana? Kai ka ji neman yes. Ina? Kai.
Kai Sabo. Sabo ka kiyaye kanka fa. Duniya ce ta ishe ka riga da wando.
Kawai ni shikenan dan dai an gani ni dan an gani dan ƙarami kuma shikenan kowa sai a dinga ni ta takura mu saboda Allah da Annabi.
To shikenan ke Hadiza.
To Alquran ni dai na faɗa.
To.
Wallahi.
To ko me zaka yi kuwa? Sai an haifar cikin.
Ai wallahi sai dai ko idan kai nan za ta zauna gidanka ka ci gaba da auren ta zauna, in ko kuma ki tafi gidan ubanki. Amma muddin kina son auren ki, Alquran sai ki zubar da cikin nan. Kawai ni dan an gani dan an gani dan ƙarami. Ai ina. Kawai ko kowane munafunci aka zo aka gaya maka sai ka
Sabo. Sabo. Sabo.
Kai ka manta.
Hadiza, ki haƙuri. Sabo, tun kafin lambar gida mutum tsinanne ne. Ki haƙuri, ki tattara ki koma gidanmu, gidanku ki je ki zauna. Kar ki je gidansa. Wannan yaron in yi illata ki, kuma zai faruwa. Ki koma gida ki haƙuri. Allah ya albarka.
Hadiza. Yaya? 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 Kwai ƙwace. Ba dama watan ya kama, tashi, tashi mu shiga ɗaki. Tashi. Tashi. Tashi mu shiga ɗaki. Sannu. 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 Sannu.
Mai aka kika ɓoye mana?
Ta yaya kake so in gaya maka cewa mahaifinku ya gudu saboda baya son 'ya'ya?
Au, ta nan kika biyo?
Yo, wannan ma ai daga baya kenan.
Lambar buhu.
Ibrahim, an tashi lafiya? A lafiya lau. Ita ma tana nan lafiya lau. Yanzu? To shikenan, ka ce ga mu nan zuwa. Ibrahim ɗinki ne ya kira, wai baba yana so ya ga mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kadai a ce za su tabbatar min da cewa wannan shine mahaifina.
A'a. Ko kuma ya je can su ma ya musu irin hargagin da ya zo yi a nan ba? Ana so a kira mu saboda a gare ta shi. Ko kuwa? Idan ma dai hakan ne ya tabbata, ai ni ina ganin ba wani abu ba ne.
In dai shine babana, akwai wani kalami da ya faɗa jiya wanda nauyinsa zai iya danne ni ya turbaɗa ni cikin kunya.
Kunyar wa? Kunya ta? Iya zaman da muka yi da ke, ya kamata ki fahimci cewa maganar kunya ta kawo tsakaninmu. Ko da maganar da ya faɗa ta tabbata, ya kamata ki san cewa baki da laifi ko a wurin Allah balle a wurina. Kin ji ko? Saboda haka ki gama cin abincin ki. Mu je.
Na ƙoshi, ba zan iya cin komai ba.
An kira ku ne don ku zama wani ɓangare tattauna wani babban al'amari da ya kasance, kuma na san kun san shi.
Mun san shi. Ko ba ikirarin da wannan mutumin yake ba akan shi ne mahaifin Maryam?
Ba fa ikirari nake ba. Ina sanar da kai ne da ma duk wani wanda bai sani ba cewar ni ne nan mahaifin Maryam.
Umma, da gaske wannan shi ne mahaifina?
Kin han baki. Sha sha sha. In faɗa miki gaskiya al'amarin zannan har wani neman shaida ke daga wurin mahaifiyar taki? Mahaifiyar taki da ta ɓoye miki al'amari tsawon shekaru. Wannan uwar taki ba ta da gaskiya ko ta kwabo. Ki jin gaya miki. Na faɗa. Kina mamaki ne dan na gaya yanki gaskiya?
Ban yi mamakin ka ba, domin a gabana kuka yi tsine-tsine da kai da mahaifinka. Mahaifiyarka kuma tana kwance a cikin jiya, ta ce ka je ka sai da dabbobinta kai mata magani, da ka siyar sai kai caca da kuɗin. Ka sani cewa ragon sunan Ibrahim sato shi kai. Maryam ko ba kai mata ragon suna ba, sai ni na siya mata. Don haka ba zan yi mamakin ka ba. Mamaki ɗaya da zan yi shine duk tsawon shekarun nan da ka yi baka canza ba. Don haka babu mamaki don ka ce ƙarya nake yi. Domin kai dama ka fi kusanci da ita ƙaryar.
Umma, yanzu duk wannan sifofin da kika zayyana nasa ne?
Siffofinsa sun fi da haka. Don haka na rasa abin da zan gaya muku akan shi, domin in ba ƙarya zan gaya muku ba, ba da abin da zan gaya muku wanda za ku ji daɗi game da mahaifinku.
Hadiza, Hadiza!
Bai kamata ki aje ƙananan yara a gaban tsohon su ki riƙa gaya masa magana mara daɗi irin wannan ba.
Barau, ƙyale ta. Ta gama shikar ta miƙo tsabar. Duk abin da za ki gaya masa ba zai canza ni daga zama mahaifinsu ba, ba kuma zai janye iko na daga kansu ba a matsayin ubansu.
Haƙo.
Yanzu Umma, da gaske kenan wannan shine mahaifinmu?
Shine mahaifinku, ina taya ku takaici.
Hadiza, irin wannan rashin mutuncin da kike yi bai fa kama, bai san bai mai kama da ke ba fa.
Kai dakata malam. Kai faɗin rakiya ne kuma ka rako shi gashi cikin gidan ma har ya gane. Saboda haka ka rufe mana bakinka kawai.
Kai, Ibrahim, Ibrahim, Bannin daka shi.
Sabo.
Abokin nawa kake gaya wannan magana?
Ina son ka ƙara samun hujja cewa kai ne mahaifina.
Barewa ai ba za ta gudu ba ɗan tayar rabe.
Wannan kuma gaskiya ne.
Kan na ƙara jin irin wannan magana ta fito daga bakinka, ka ji ko?
Ka ƙyale shi ya gaya musu mai gida. Ai wannan shine babban mutumin banza da ya rako shi har nan gidan kuma ya tsaya a gaban shi a yi rikici a gabansa. Bayan yana sane da cewa ya ban mu tsawon shekaru 20. Ba mu ma san da tafiyarsa ba ne masa muka yi maka rasa. Kuma tun da ya tafi bai taɓa aiko wani da ko sannu ai mana ba. Shine yanzu ya ɗebo rashin gaskiya da rashin mutunci ita ho ya zo yana neman 'ya'yansa. Yanzu ya san yana da 'ya'ya, amma da ya tafi ya ba su bai san cin su ba, bai san shan su ba, bai san yadda aka yi suka karatu har suka rayu zuwa yanzu ba, amma yanzu ya zo yana ikirarin cewa shi yana da 'ya'ya. Ka bar shi ya gaya musu.
Kinga duk ki rabu da waɗannan maganganu, a tuna baya Hadiza. Malam Sabo, ga 'ya'yanka Ibrahim da Maryam, ka tafi da su, buƙatar ka ta farko ta biya, amma buƙatar ka ta biyu duk gurin nan ba wanda yake iko a kanta sai Mustapha gashi.
To kai yaya? Na san yanzu babu abin da ke zuciyarka illa nadamar cin mutunci da kai wa sarkinka.
Jiya da dare.
Eh, cin mutuncin da kai mun jiya da to wannan na yafe maka. Bai wuce wannan ba da kuma tunanin a'a yanzu dole sai ka saka min yata. To a saki ta.
Idan tunaninka kenan to kai kuskure. Saboda baka da hurumi, baka kuma da ikon raba aure na da matata. Da na ƙare maka loma sai na ga na farko baka da kuɗin da zaka iya raba mu. Baka da alfarmar da zaka iya amfani da ita ƙarfi da yaji ka raba mu, sannan kuma baka da rigimar da zaka iya yin haka. Abin da fi ma alheri, ƙudurinka na farko shi ya fi ma sauƙi. To shi kansa ɗin na ga ka faɗi, saboda har yanzu 'ya'yan naka ba su ma da ka haife su ba.
Kana so ka zuga yara akan kada su karɓe shi a matsayin ubansu? To kai wani uban zaka sake musu ne?
Kanka ake ji.
Ku je mun zance.
Ka ji Allah rufe mana baki. Kai baka ji kunyar wannan maganar da kake yi ba? Tun da ya tafi tsawon shekara 20 nawa ka taɓa kawa ka ce a siya musu ko da ruwan koko ne?
Bar wannan maganar bar shi.
Malam Habu, in dai wannan ci rabu da ita ba za ta daina ba. Kaga wannan mugun halin nata shi yasa na tsallake na tafi na batta. Ba ta bari ba ka ganta nan.
Kai malam, matata ba ta da mugun hali. Ya ishe ka da faɗar wannan maganganun.
Ho ho, me ka sani? Me ka sani dangane da DJ? Ni fa na bare ta a leda. Har ka gaya min DJ?
Kai, ko kyankyashe ta kai a cikin kwai. Daga baya ne wannan abin ya riga ya wuce. Yanzu a matsayin matata take. Kuma ka sani cewa nan da ka zo fa gidana ne. Saka damar da na baka yanzu ta ishe ka. Saka hanyar da ka shigo gidan nan in za ka gane ta fita.
Sannu takobi.
Attajiri ne.
Sannu takobi sarkin gida.
Bi ta ka fita na ce ma.
Ai ko baka yi magana ba zan fita in bar maka gidanka. Amma ka sani ko can inda na baro gidan da nake da shi ya ninka wannan so 10.
Wannan kai ta shafa.
Kai ba abin ba ta taka nake ba, saka min yata.
Ba zan sake ta ba.
Eh?
Ba zan sake ta ba.
Ba zai sake ni ba. Ai ba ta hanya halak ka same ni ba. Sannan kuma baka tsaya kare ni ba. Sai yanzu zaka zo kana wani ikirarin kana cewa ni ƴarka ce?
Maryam, wace irin magana kike yi ba ta hanyar halak aka haife ki ba?
Ya ce mu wai ba da aure ko haife ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabo, Sabo, anya zaka gama da duniya lafiya kuwa? Ka ce ba ta hanyar halak aka haife ta ba ka sheganta ta? Sabo, me riba ka a wannan abin da kai? Wallahi Sabo baka da imani ko kaɗan.
Sai ki san man naki. Ki ma gaya musu gaskiya in zaki gaya musu.
Amma da Allah da gaske ta hanyar aure ka haife ni.
Wallahi tallahi Maryam ta hanyar halak aka haife ta hanyar aure ce. Muna da shaidun da za su tabbatar muku da haka. Wallahi ku halattattun 'ya'ya ne.
Amma me yasa ka ce ba ta hanyar aure aka haife ni ba?
So nake na tunzura shi ya sake ki dan ba za ki zauna a gidan wanda ban aminta da shi ba.
Mustapha, tashi mu tafi.
Ke kai to sake ta. Ka sake ta ba. Ke wallahi kar ki sai sake ki. Kai Malabu. Malabu ka zo ka ce sake ta ba. Ka sa
Ke kuma Hadiza zaki gani.
Ba mu da iko akan wannan.
Wallahi kai kaga. Kai ka zo ka saka min yata da. Haba. Ka zo ka saka min yata. Ke a sake ki. Billahi lazi idan kana son kanka da arziki ka saka min yata. Ka ji na gaya maka.
Ka sake ni nace.
Ba zan sake ka ba sai ka saka min yata.
Ka sake ni.
Ba zan sake ka ba sai ka sake yata.
Maryam, zan manta da cewa babanki ne wallahi.
Ni ai dama ban ma saka shi a cikin raina ubana ba. Saboda ni ubana ya riga ya mutu, ba zan taɓa ɗaukar ka matsayin uba ba wallahi.
Zan tsine miki zan baki.
Dan kai ba ubana ba ne.
Ka sake ni.
Ba Na ji waya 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 kai
Sake ni.
Ba shi ba kada mutunci.
Ka bashi mutunci. Wallahi idan za ka kashe ni sai ka
Wani irin abu ne wannan?
Idan zai kashe ni sai sake ina. Tsaya. Ka ba kai wa Allah. Kai wa Allah. Ne. Ka dawo zo ka sake ni. Wallahi sabo sabo ka Allah sabo idan sai ya sake ta sabo ka gaya masa ya haƙuri. Wallahi kai ka dawo ka sake nan zaka zan ga mutuncinka. Kai malabu kai ka daura auren nan. Wallahi idan kana son kanka da arziki ka sa ya sake ta kafin nan da rana ta faɗi. Idan ka sake gari ya waye ba sake nan ba za ka ga bala'in da baka taɓa zamani ba. Ka sa ya sake ta. Kai ko wallahi sai ka sake ta duk bala'in ka.
Wai yaushe wannan rikici
Kai.
Wato wata matsala ce ta samu.
Matsala? Wace irin matsala kuma?
Jiya da dare wani rikitacin tsoho ya zo gidanmu yake ikirarin cewa lalle lalle shine mahaifin Maryam. Abin da ya jawo har sai da muka yi rigima da shi daga ƙarshe ya tafi. To ɗazu da safe sai mahaifinta ya sa Ibrahim wanta ya kira mu. Da muka je gidan sai suka tabbatar mana da cewa lalle lalle shine mahaifin nata. Wato ya rabu da su ne ko kuma in ce ya tafi ya basu tun wajen shekara 20 da suka wuce. Sai ya sake dawo. Wato dawowarsa ba ita bace matsala, matsalar ita ce abin da yake tafi da shi ƙudurinsa.
Wani irin ƙuduri ya dawo da shi?
Cewa ya lallai lallai sai na sake ta domin abin har sai da ya kai mu da rikicin da sai da ya gamu riga.
Sai ka sake ta? Akan me za ka saki Maryam ɗin?
Wai to ni ma dai ban san mishi menene dalilin shi ba.
Ba ta za ka yi akwai matsala ba, ta za ka yi akwai rikici.
To ni dai ban ɗauki wannan a matsayin wani rikici ba, ina ganin wannan kaman wata magana ce da ba ta karya ta karya ba.
Ya za a yi ba za ka ɗauke shi akan rikici ba ko tunda kai lauya ne. Ka kuma san haƙƙin ɗa akan uban shi kuma ka san haƙƙin uba akan ɗa ne.
Amma umma ana zaune haka kawai sai mutum ya zo ya ce wai sai ka saki matarka kuna zaune lafiya.
Wannan takarda ce ta sammaci ko ya kai na ƙara akan na aurar da yarsa ba tare da saninsa.
Mutumin nan fa na lura yana da matsala. Sannan kuma yana da wani ɓoyayyen ƙuduri akan Maryam wanda har yanzu ya ƙi bayyana. Saboda ka dubi yadda ya zo yana wani oya oya ya matsa a sake ta kamar zai ɗauke ta ya tafi da ita wani guri.
Ni ma dai abin da na gani kenan. Shi dai a saki Maryam ko ta ɗansa ma Ibrahim baya yi. Wai a matsayin na ɗansa ma su tsaya su magana su fuskanci juna ya ƙi yadda. Wai a ai ɗanka kun shekara 20 ba ku haɗu ba, ai ya kamata a ce kun tattauna da shi. Kai na yarda da kai mutumin nan akwai wata manufa a tare da shi.
To, ba mamaki ko Sabo ya shiga cikin ƙungiyar asiri. Dan ba abin mamaki ba ne in aka ce yana da hannu dumu-dumu a ƙungiyar asiri wannan abin da yake yi.
Umma, ko da me yazo insha Allah ba zai ci nasara akan wannan abun ba.
Insha Allah.
Bi iznillahi. Baba, idan aka tsaya kai la'akari da wato abubuwan da suke a zahiri, mu ne a kansa a wannan shari'ar. Insha Allah. Amma kuma ka san shari'a sabanin hankali ce. Kuma a shari'a wato ba wani abu ake biɗa ba illa sa'a. Idan mutum ya samu sa'a to ba a la'akari da gaskiyarsa.
Gaskiya ne.
Sai kaga Allah ya ɗora shi akan abin nan. Saboda haka abin da ke so shine muna da tarin hujjoji da za mu yi amfani da su kuma mu ci gaba da addu'a domin addu'a ce kawai za ta ɗora mu akan shi.
Ai addu'a fa ita ce abin yin mu. Shi yasa kaga ko tsoron sa ba na yi.
Shi yake nadama ya dinga.
Sani bai yo ba. Mai aikata ɓarna bai jin bari, gani yake daɗin bai wuce ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Mai aikata ɓarna sa'in da yake bari ba zai bari.
Ci ne? Yawa sannu. Sabon babanki da ya kai tsohon babanki ƙara. Shi ne aka turo mai da sammaci. Ya kira ni ya bani takardar. A halin da ake ciki dai yanzu, ran Litinin Allah ya yarda muna da shari'a tsakaninmu da baban naki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin har ya kai ga haka. Wannan al'amarin anya lafiya kuwa? Wannan mutumin ya zo mana kwa da alkhairi?
Tunanin da yake yawo a kaina kenan. Zuwan nan da yi ya kamata a ce ya zo da abu ɗaya cikin biyu. Ko ya je ya samu baba ya yi mishi godiya saboda kula da 'ya'yansa. Ko kuma a'a, ya koma gefe ya yi shiru ya banza da kowa. Na rasa dalilin da ya sa ya matsa akan lalle lalle sai an saki.
Ya kake ganin buƙatar nan tasa a matsayin shari'a? Kana ganin komai zai iya komawa hannunsa?
Zai wahala. Duk da dai ban san abin da ya taka ba.
To mu mai muka taka?
Ƙarfin addu'a da kuma tarin hujjoji.
To, na taimaka.
Kai, Ibrahim, ya ka.
Ibrahim, tashi ka ji.
Ba za ka zo ba ne? Na ce ya ka nan.
Jika.
Sai da ma ya ce ya zo.
Ta baka yi niyyar zuwa ba ne sai da wancan shashasha munafikin ya ce ka zo sannan za ka zo gurin uban naka.
Ko dai ya yake ka ci albarkacinsa, duk da dai ba ka gode masa ba.
Awo. Magana za ka gaya?
Ba mai da magana ba ne. Ina adawa ne kawai da abin da kake aikatawa, tunda babu wani a kusa da kai da zai gaya maka hakan da kake yi bai dace ba.
Zauna. Na ce ka zauna. Wato Ibrahim, ba za ka gane abin da nake so in gaya maka ba ne. Ba don komai ba don baka taɓa haihuwa ba. Da a ce ka taɓa haihuwa a nan ne za ka gane raɗaɗin ga ‘ya'yan da ka haifa da cikinka a ce wani munafiki algungumi zai ƙwace maka su. Haka gane ba. Wallahi ni mai ƙaunar ku ne Ibrahim. Ibrahim. Ni mai ƙaunar ku ne ka sani daga kai har ƴan uwar taka.
Lokaci ya ƙure da zaka gaya min wannan kalmomin su yi ma amfani. Ka adana abunka, wataƙil alƙali ya maka tambayoyin da zaka amayar da su.
Ibrahim. Ibrahim. Ibrahim.
To ba dole tafi ba. Ita wannan uwar tasu ta hure masa kunnuwa, ta nuna baka da wata daraja a idanunsu, dan me za su ɗauke ka matsayin da kake so su ɗauke ka?
Ba ita bace ai.
Kaga.
Wajen banni da mugu. Ai ba ma ita bace al'umma shi wancan munafikin.
Kaga. Tashi kaji.
Ina zuwa. Ba za ka gani. Bismillah. Kai munafiki. To ƙaryarka ta sha ƙarya. Munafikin Allah ta wallahi duk munafuncin da za ka yi baka isa ka canja matsayina na a gare su na ubansu ba. Su kuma baka isa ka canza su a matsayin da ƴaƴana ba. Ka gama ƙulle-ƙullenka wallahi kai zaka tozarta yau ɗin nan zaka ji kunya. Shashashan banza, shashashan wofi.
Sabo, ni fa ban taɓa yunƙurin in shiga tsakaninka da 'ya'yanka ba. Hasali ma ƙoƙari nake in cusa musu kai a zuciyarsu su gane kai mahaifinsu ne, su 'ya'yanka ne. Kuma kai duk ka ɓata komai ka zo a cikin hargitsi. Da ka zo musu a siffar ta matsayinka na mahaifinsu da sun yi tsalle sun yi murna baban su ya zo.
To kaji ko? Kaji ko? Wato ma ni ba ubansa ba ne. A sabba zan zo da su a yadda na ga dama haka zan zo kuma ni ne ubansu ko kaji ko kasu. Shashashan banza, shashashan wofi.
Kai, ni kake zagi?
An An zage ka, Allah ya tsine maka idan baka yi abin da zaka yi min ba.
ka ƙara ce min munafiki.
Ka bani.
Idan In ka ƙara faɗa, to ni ma fa ina da damar da zan iya canza kaina in zama mutum irin ka.
Ka bani. Idan baka Allah ya tsine maka idan baka da kyan ba.
Sabo, kai wani irin mara mutunci ne? Yanzu mutumin da ya riƙe maka 'ya'ya tsawon shekaru 20, da abin da zaka saka masa da shi kenan? Bayan ka gudu ka bar 'ya'yan saboda rashin zuciya ka kasa riƙe su? Wani irin duka ne Sabo baka yi min ba akan zubar da cikin 'ya'yan nan ka a haife su?
Sharar da zaki min kenan?
Ƙwarai kuwa.
Ni din ne ban san 'ya'ya? Ni DJ a gidan uwarwa nace a zubar da cikin. Au, munafukai, irin hudubar da kike masa kenan ko? Da haka kike so ki kwashe ƴaƴan nawa ki miƙa masa? Eh? To billahi lazi kare ku tashi. Ba ku isa ba.
‘Ya'ya dai ba za su yi maka biyayya ba. Bayan baka tsaya ka ɗauki ɗawainiyarsu a matsayinka na uba ba, ka tafi ka bar su, sai yanzu da suka zo lokacin da za su iya wa kansu abu, sannan ka dawo afujajar ka zo kana nema kai ga uba kana neman ‘ya'yanka. Wallahi Sabo, kai dai jahili ne.
DJ, ni kike kira jahili?
An gaya maka cewa kai jahili ne, baka san abin da kake yi.
Sabo.
Kai din.
Ni?
Kai din.
Kai. Sake, sake, ba sake ni, zan tsine maka in baka sake ni. Sake ni ko in tsine maka.
Kar ka sake kamar mahaifiyata, saboda wallahi zan rama mata.
Ibrahim, zaka iya mari na?
Da hannu biyu ma kuwa.
Sabo. To bari ka ji. Duk yadda zaka kalle ni a wulakance ko ka ki ko ka so baka isa ka sake wani suna ba. Ni ne dai ubanka.
Ba na musun kai mahaifina ne, kamar yadda kai ma ka kai musun kai ba mutumin kirki ba ne.
Burin ku ya cika. Shikenan, jama'a ku duba ku gani. Ku duba yadda aka yi wa ɗana huɗubar ya wulaƙanta ni. Ni la ilaha illallah. Ni dan Allah ba Allah. Ka ga yadda wa'annan munafukan suka yi wa ɗana huɗubar ya wulaƙanta ni. La ilaha illallah. Kai jama'a.
Kai kana son gama da duniya lafiya kuwa?
Lafiya kalau zai gama da duniya, domin shi ma wannan ɗin da kake gani ya yi wa mahaifansa fiye da abin da aka masa yanzu.
Bawan Allah. Kari da Allah ce wannan rigima ce ta mu cikin gida ba
Wanka cikin gida, kai kuma a wannan gidan kake? A wannan gidan kake? To. To.
Zuwa yana cin mutuncin baba, wai ya mallake masa yayansa.
To ku da kan, ai shi mai gidan naku ya zo.
Baba kai ba komai ya kusa zuwa ƙarshe. Insha Allah.
Eh? Komai ya zo ƙarshe tunda yau zaka saki ƴata ta koma gidana, kaga ko sakin ƴata kaɗai zai kawo ƙarshen wannan cin mutuncin.
To mu je ina?
To idan ya sake ni sai me? Ko kana tsammanin kai zaka iya iko da ni ne, ko kuma zaka ɗauke ni kai ni inda kake zaune? To me ma amfanin sa wai idan ya sake ni?
Mairu, ko kin ki ko kin so ni ne nan dai ubanki. Iko da ke yana nan hannuna. A gama shigar a miƙo min tsabas.
Bismillah kuma shiga.
Aha, ana wani tunkui tunkui ke zan dukkan ku sai na tsince ku. Gaba da kun dawo gidana.
Shi kai ya samu yarinya tukur tukur.
Shi kai tsohon bejin kunya wancan yaro yake bi tikin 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 a gaba.
Shari'a ta gaba ita ce shari'a tsakanin Malam Sabo na nan cikin garin, na nan cikin unguwar Chadi a cikin garin Hadeja, inda yake karar Malam Habu na unguwar Fantai, shi ma a nan cikin garin Hadeja. Yana kararsa ne akan ya aurar masa da yarsa ba tare da saninsa ba. Sannan shi Malam Sabo ya dawo ya nemi da a sakar masa da yarsa, shi kuma Malam Habu ya ƙi ya sa a yi hakan da ya nema.
Sunana Barista Ali Usman, ina wakiltar wanda yake kara.
Sunana Barista Mustapha Abdallah, ina wakiltar wanda ake kara.
Ko Malam Sabo yana nan? Ka zo kotu, tana son ganin ka a gabanta.
Bismillah.
Malam Sabo, ka ji abin da kotu ta karanta dangane da irin ƙarar da ka yi.
Na ji, ya mai shari'a.
Shin haka ne Malam Habu ya aurar da ‘yarka baka sani ba kuma ya ƙi yarda a saka maka ita?
Haka ne, ya mai shari'a.
To shikenan, babu wani shauran bayani?
A'a, shikenan.
To ka iya koma ka zauna.
Bismillah.
Malam Habu ina nan? Ka zo, kotu suna son ganin ka a gaban. Malam Habu, ka ji ƙorafin da mai ƙara ya kawo a kanka.
Eh, na ja, mai girma mai shari'a.
Shin abin da yake tuhumar ka da shi ka aikata?
Abin da ya faru shine.
Ka gaya wa kotu abin da mai ƙara yake zargin ka da shi ka aikata?
Ban aikata laifi ba.
So, Malam Sabo, kaji Malam Habu ya ce bai aikata abin da kake zarginsa da shi ba.
Mai girma mai shari'a, ina so wannan kotu mai alfarma ta bani dama domin na yi wa Malam Sabo tambayoyi.
Barista Ali, kotu ta baka.
A Malam Habu, ko ka san wannan mutum?
Na san shi.
Ke, menene alaƙa ka da shi?
Ba zan iya cewa ina da alaƙa da shi ba.
To a ina ka san shi?
A gidana kwanaki 4 da suka wuce.
Gidanka kuma me ya kai shi gidanka?
Ya je ne yana son ya karɓi 'ya'yansa kuma a sako 'yarsa da aka aura a wani gida.
Wajen wa kenan ya je neman 'ya'yan nasa?
A wajen uwarsu.
Matarka kuma? Menene alaƙarsa da matarka?
Eh, da tsohuwar matarsa ce, ni kuma yanzu ne nake tare da ita.
Kace kuma babu wata alaƙa.
To me alaƙa ta da shi?
Alaƙa ita ce wadda ka faɗa yanzu. Kana auren matarsa da ya aura shekara 15 kuma akwai 'ya'ya tsakaninsu.
Eh, haka ne, yanzu ba sa tare, matata ce yanzu kuma tsawon shekaru 15 suka rabu da ita.
Ya samu 'ya'yan nasa da ya je nema a wajen naka?
Namijin yana tare da uwarsa, ita kuma macen tana can gidan mijin tana aure.
Ta yi aure kenan?
Eh, ta yi aure.
Wane ne ya aure da ita?
Wan mahaifiyarta ne.
Kana nufin ba kai ne ka aure da ita ba?
Ba ni ba ne.
Na gode ya mai shari'a.
Ya mai shari'a, ina roƙon kotu ta bani dama in yi wa Malam Sabo tambaya.
Kotu ta baka dama. Ina Malam Sabo? Kotu tana son ta ganka a gabanta.
Malam Sabo, tun yaushe ka san Malam Habu?
To, yau kwana 4 kenan da suka wuce.
Kamar yadda ya faɗa kenan ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Me yasa kake tuhumar shi akan shi ya aurar da yarka?
Saboda a hannunsa ta girma.
Kai kuma kana ina duk tsawon shekarun nan har bata girma hannun shi?
Objection, my lord. Ya kamata my respectable colleague in court ya yi tambaya akan abin da ake magana da shi a kansa yanzu. Ba ya dinga tambaya akan inda ƙara ta kasance ba. Domin koma menene an dai aurar da yarsa baya nan.
Haka ne, Barista Aliyu.
Na gode, mai shari'a.
Barista Mustapha, ka yi tambayoyi akan abin da muke yi yanzu.
Na gode ya mai shari'a. Malam Sabo, tsawon shekaru baka nan. Kwana 4 da suka wuce sai ka dawo. Ka zo ka tarar an aurar da 'yarka, yadda ka bari sama da shekaru 20 da suka wuce. Tana zaune lafiya a gidan mijinta, amma sai ka ce lalle lalle kai so kake a sake ta. Shin me yasa kake tuhumar shi akan shi ya aurar da 'yarka alhalin baka nan?
To ai a hannunsa yarinya take, kaga ko ba za a aurar da ita ba bai sani ba.
Ɗaurin auren nata da aka yi, mutane da yawa ne suka taru, ɗaruruwan mutane. Shin me yasa baka je gidan kowa ka tuhume shi akan ɗaurin auren nan ba, ka zo gidan shi?
Saboda a gidansa yarinyar take ba.
Wannan ne yasa kake zaton shi ya ɗaura mata aure?
Ƙwarai kuwa.
Ya mai shari'a, ga dukkan alamu wannan magana Malam Sabo ba shi da tabbas akai, zato yake yi. Wannan kotu kuma mai girma ba ta da lokacin da ta ɓata lokacinta akan wata shari'a ta zato. Tana aiki ne da abu mai hujja. Akan haka nake roƙon wannan kotu mai girma da ta kori wannan ƙara domin ba shi da hujja, zato yake.
Ya mai shari'a, ai wan mahaifiyar tata da ya sa aka aure da ita ya zo kotun, gashi can yana can. Saboda haka a sa shi isa kan min da ƴata yanzu yanzun nan. Ai bai fi ƙarfin hukuma ba.
Kotu ba mahaukaciya ba ce. Ba maganar tsohuwar matarka muke yi ba. Idan kana son ka yi ƙarar wan tsohuwar matarka, sai ka koma baya ka biyo hanyar da ta dace ka yi ƙararsa. Wannan kotu mai alfarma ta yi la'akari da wata aya a cikin Alƙur'ani mai girma, ta yi la'akari da wasu hadisai na manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam akan wannan ƙara. Ayar Allah subhanahu wata'ala yana faɗa: in yattabi'una illa zanna wa inna zanna la yughni min al-haqqi shay'an. Ba sa bin komai sai abin da yake zato, shi kuma zato baya haifar da komai na gari a cikin sha'anin gaskiya. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana faɗa: ihtarusu minan nasi bisu'i zanni, ku dinga gujewa mutane da mummunan zato. Wa fil hadis, a cikin wani hadisin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna akasara dhanna kadhibun, mafiya yawan zato ƙarya ne. A wannan kotu ta yi la'akari da cewa Malam Sabo ya yi ƙarar Malam Habu ne a kan zato ba tare da wani tabbacin haƙiƙa ba. Dogaro da wannan aya ta Alƙur'ani da dogaro da wannan hadisai na manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wannan kotu ta yi amfani da wannan dama ta kori wannan ƙara. A karanto shari'a ta gaba.
Amma ba rajista, ya aka yi haka don Allah?
To ya ba za a yi haka ba kuwa? Ka bi ka lalata kanka. Shi da ba shi da tabbacin cewa shi ne ya aure masa da ya sai ka kawo shi ƙara.
Wallahi ni na zaci shi ne. Ka san ai a hannun yarinyar ta girma.
To me yasa ni baka gaya mu cewa zato kake ba? Ai shi lauyan ka baka koyi masa komai. Komai fitowa kake ka zo ka gaya masa.
Barista, a cikin hikimomin ku na lauyoyi, to Allah idan akwai wata hikima a taimaka ban Allah.
Ba rajista, don kuskure na yi kuskure. Yanzu menene shawara, yaya za a yi a sashe saka mun yata?
Abu ɗaya ne, sai dai in za ka yi ƙarar wanda ya aure maka da yata.
Shi wan mata ita abin DJ kenan.
Ko ma wane ne ya aure maka da ita, shi za a yi ƙara.
Barau akwai kuɗi.
Shi kenan magana.
Malam Nuhu, ka ji akan abin da ake ƙararka ko?
Hajiya mai shari'a.
To, ya abin yake?
Haka yake, ya mai shari'a, ne na aurar da ita.
Me isa za ka auren masa da ‘yarsa ba tare da ya sani ba?
Saboda a zatonmu ya mutu.
Me isa kuka yi masa zaton ya mutu?
Saboda shekara 20 kenan rabon da mu gan shi.
Shekara 20?
Ƙwarai kuwa, shekara 20. Ya tafi bai gaya kowa inda yake ba. Bai taɓa dawowa ba, bai taɓa yiwu aiki ba. Kuma yarinya ta isa aure, ta kuma samu manemi wanda ya cika dukkan sharuɗan da za a duba a baiwa mai aure. Ya mai shari'a, ya ba za mu aurar da ita ba. Da mun san yana da rai, mun kuma san inda yake, dole mu sanar da shi.
Ko lauyan mai ƙara yana da tambayar da zai wa Malam Nuhu?
Akwai, mai girma mai shari'a.
To, kotu ta baka dama.
Malam Nuhu, ka aure da 'yar Malam Sabo a yayin da baya nan. Shin kai kake da hakki a kanta? Ina 'yan uwansa?
Ba shi da kowa sai 'yar uwarsa. Ita kuma na je na same ta, ta ce idea da ya dace.
To yanzu ya dawo kuma yana buƙatar a sakar masa 'yarsa. Wannan shi ne kawai abin da yake buƙata a wajen ku. Shi me yasa ku ba za ku aikata hakan ba, tunda dai 'yarsa ce kuma ya fi ku iko a kanta?
Da yake magana ta aure ce, al'amari ne mai mahimmanci wanda rabuwa da shi hakan ma Allah baya so. Sai da yake kuma shi abin da ta muke masa yana zuwa garin amma baya neman inda muke. Saboda haka ina so in yi masa tambayoyi kafin mu yi masa yadda yake so.
Magana muke ta 'yarsa a nan, ba wani abu ba. Akan me za ka ce sai ka yi masa tambayoyi kafin ku sakar masa 'yarsa? 'Yarka ce?
A bisa al'ada, 'yar 'yar uwarka 'yarka ce.
Amma ba kai ka haife ta ba.
Haka ne.
Mai girma mai shari'a, bisa la'akari da cewa Malam Sabo shine mahaifin wannan yarinya da ake magana a kai, shi yake da iko da ita, kuma ina fata kotu za ta yi amfani da wannan dama ta duba bayanai da na yi da shi amsa da ya bayar, ta yi adalci akan wannan al'amari. Da fata za a gaggauta sakarwa da Malam Sabo yarsa kamar yadda aka tilasta aka yi mata aure ba a san ransa ba, ba kuma a san ranta ba. Na gode, mai shari'a.
Ya mai shari'a, zan so in yi wa Malam Sabo wasu tambayoyi.
Kotu ta baka dama. Malamu, kana iya koma ka zauna. Malam Sabo, kotu tana son ta ganka a gabanta.
Malam Sabo, ko za ka iya gaya wa kotu dalilin da ya sa kake so a saki yarka?
Objection, my lord. Ba maganar dalili muke a nan ba, muna magana ne akan iko. Kuma Malam Sabo shine yake da iko akan yarsa, ba ana magana ne akan dalili ba. Da fatan za a jawo hankalin abokina a kotu domin ya fahimci irin tambayoyin da zai dinga yi.
Barista Aliyu, ƙorafi bai karɓu ba. Dole zai amsa wannan tambaya.
Ya mai shari'a, ana magana akan iko, iko akan saki. Saki kuma abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala ma baya san shi. Sannan yar nan tashi da ake magana akai, ya zo ya same ta tana zaune a gidan mijinta lafiya lau, babu wani tashin hankali. Sannan a halin da ake ciki yanzu tana da jaririn ciki. Shin ikon ya ba shi dama ya yanke mata hukuncin da zai iya cutar da ita a rayuwa? Kuma Malam Sabo, shin ka tambayi 'yan nan taka tana buƙatar a sake ta? Idan kuma aka sake ta, ka yi mata tanadin farin cikin da zai maye gurbin wanda take samu a gidan mijinta? Ko kuma dai kawai saboda kana da iko a matsayinka na mahaifinta shi kenan za ka yanke mata hukunci ya dace ko bai dace ba? Ya mai shari'a, wannan sakin da ake magana a kai, yarinya nan ba ta so. Mijin yarinya nan baya son sakin nan. Mahaifiyarta ba ta son sakin nan. Waɗanda suka rene ta tun tana ƙarama ta girma su ma ba sa son sakin nan. Bugu da ƙari, Allah da manzansa ba sa son sakin nan. Amma ya kamata ya gaya mana dalili. Ba mamaki idan ya faɗi dalilin za mu iya gamsuwa. Hakan kuma zai sa kowa ya haƙura, Allah kuma zai iya yafewa. Malam Sabo, me yasa kake so a saki yarka?
Saboda ban aminta da auren ba, domin 'yata ce.
Me yasa baka aminta da auren da aka mata?
Wannan kuma ai ba ruwanka. 'Yata ce fa.
Yarka ce. Amma tana kwana 2 da haihuwa ka sa kafa ka tafi ka barta tsawon shekara 20.
Wannan ai larura ce.
Larura ce? Larura ce. Amma duk da larura ce, ka san dai ka aikata laifi a ce ka tafi shekara 20 ka bar yarka ko?
Ƙwarai kuwa, in ba larura ba mutum ya tsallake ya bar jininsa har na tsawon shekaru 20.
Duk da haka ka aikata laifi ko baka aikata laifi ba?
Larura fa aka ce. Ai ko larura nake ga tafi ƙarfin komai.
Alhamdulillah, ba abin da larura ba ta sawa. Su ma waɗanda suka aurar da yarka sun aurar da ita ne a bisa larura. Shin baka yi la'akari haka ba ka kawo su ƙara kotu?
Saboda sun ƙi yarda a sake ta.
Idan auren bai zama laifi ba, menene dalilin da yasa za a sake ta?
To, kafin na dawo ba laifi ba ne, amma yanzu tun da na dawo ya zama laifi, saboda haka dole a sakan min ya.
Kafin ka zo an raɗa wa yarka suna Maryam. Da ka dawo ka yi bincike akan wannan sunan kuma ka nuna amincewa ko rashin amincewa ka? Kafin ka zo an ciyar da yarka abinci har ta girma. Ka tsaya ka binciki wani irin abinci ta ci, ka amince ko baka amince ba? Kafin ka zo an tura yarka makaranta ta yi karatu. Shin ka tsaya ka yi bincike akan makarantar da aka tura ta, karatun da ta yi ka gamsu da shi ko baka gamsu da shi ba? Me yasa maganar auren nan ne kawai ya dame ka kuma ka damu lalle sai an sake ta?
To, na aminta da sauran duka. Saboda sunanta na Maryam ai suna ne na mata Annabi. Baka ji an ce mai rama datso ba?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da mata mai suna Maryam.
To, koma dai menene, Mairam ai suna ne mai kyau. Kuma ba laifi ba ne tunda an ciyar da ita abinci, ai abincin mai kyau ne tunda bata mutu ba. Ilimi kuma ko bata yi shi ba za ta rayu ta kawo iwar haka, tun daga ta nan ta rayu daren da kaudaranta da lafiyarta.
Shi mijin da ta aura ɗin bai dace ba kenan?
Bai dace ba ko kaɗan.
Ba zan tambaye ka dalili ba, saboda idan na tambaye ka dalili zaka iya cewa ba ruwana. Amma kuma yayan babar yarka ya ce kana shigowa garin nan. Su ne dai baka so su san kana shigowa, saboda haka baka zuwa inda suke. Idan haka ne, me yasa? Sannan kuma ya aka yi ka san gidajensu har ka bi su ɗaya bayan ɗaya?
Ni fa maganar ina zuwa garin nan kafin yanzu ba gaskiya ba ne. Maganar sanin gidajensu kuwa, ka gan shi can aboki na Barau shi in nuna min gidajensu, na kuma je cikin dare.
To ya aka ka san gidan mijinta haka fara zuwa, da ka je kuma daga zuwanka har kai bincike ka gane cewa mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne, har kake neman ya saki yarka?
Ni fa ba a daren na zo ba, yini ne ina bincike a kansa, saboda haka ba da ka na ce a saka min yata ba.
Ya mai shari'a, ba zan yi jayayya da shi akan wannan ba. Ita yar tashi da ake magana a kai, ni ne mijin nata. Zan so kotu ta tambayi Malam Sabo ya kawo ƙwararan hujjoji da su tabbatar da cewa ban dace in zama mijinta ba. Idan har aka samu wa'annan hujjoji, sai kotu ta sa in sake ta. Na gode ya mai shari'a.
Ba fa zan yadda ba, idan ya fi kowa mutunci a Afirka sai ya saka min yata, domin ya ci mutunci na, ka sa hannu ka da ke ni a gaban yata, don haka ka saka min yata.
Ya mai girma mai shari'a, ni ce yadda ake magana a kanta. Ina roƙon kotu ta bani dama in yi magana.
Kotu ta baki dama, me kike so ki gaya mata?
Ina son wannan kotun ta sani babu yadda za a yi in bari wannan mutumin ya dinga iko a kaina, saboda ko lokacin da aka haife ni ai barin garin ya tafi ya ƙyale ni. Sannan mahaifiyata ta bani labari. Babu irin dukan da bai mata ba akan ta zubar da cikina, sai yanzu da ya dinga ikirarin cewa ni yarsa ce. Maganan saki kuma da yake yi, ko da an sake ni bashi da amfani, ba zan bi shi ba, kuma ba zan taɓa yi masa biyayya ba, ko ruwa wannan ba zan taɓa miƙo masa shi a matsayin biyayya ba. Abu na farko, ba a san ran shi aka haife ni. To yanzu idan an sake ni, so yake in zauna haka?
Ko kuma so yake ya ɗauke ni ya kai ni inda yake? Ko kuwa ya samu wani, to wanin ma ina yake? Ya san zan so shi ko kuma ba zan so shi ba? To, in ma yana mahaifina zai mun auren dole, musulunci ko kuma constitution na ƙasa ta yarda ya mun auren dole? Ina roƙon wannan kotun mai alfarma ta dubi wannan maganar tawa, ta ƙyale ni da mijina, sannan kuma wannan mutumin ya daina tayar min da hankali. Na gode ya mai girma mai shari'a.
Bayan ƙorafe-ƙorafe da hujjoji da aka gabatar a gaban wannan kotu, wannan kotu mai adalci ta yi tsinkaye a kan wasu nassoshi guda uku. A biyu daga ciki suna cikin ƙarnin shari'ati. Ɓangaren mazhabar Imam Malik Rabi'a sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana faɗa yana cewa abgadul halali ila Allah at-talaq. Halak wacce Allah yake ƙi gashi shi ya halatta ta shine saki. Sannan kuma a cikin wani nassin hadisin a ƙarshen sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa at-talaqu yahtazu minhu al-arshu. Saki al'arshi yana girgiza in aka ambace shi za a yi shi. Dogaro da wannan hujjoji guda uku, wannan kotu ta yanke hukuncin Barsa Mustapha da Maryam suna nan daram a mazaunin miji da mata. Sannan kuma Malam Sabo ba shi da hurumi a wajen raba musu aurensu. Sannan wannan kotu ta tabbatar da cewa ba ta yarda Maryam da ɗan uwanta su ƙiwa Malam Sabo biyayya a matsayin shi ya haife su ba.
Malam, idan da za ka amince da wannan buƙata tawa, daga ni har kai za mu dara. Kai, gundarin baki ba 'yan kama kama. Ka ganni nan? Tun da nake tare da Alhaji duk tsawon lokacin nan, ban taɓa morar dunƙulalliyar 20,000 ba. To da za ka yadda in je in ɗauko ‘yata ka ce mashi ya aure ta. In ka ce masa muddin ya aure ta za su haihu da ita. Babu abin da zai hana bai aure ta ba, Allah shi kamta malam. Dan saboda Allah malam. A ce akwai ‘yata a gidan nan na Alhaji. Kaga daga ni har kai ɗin nan kuwa ai ka san za mu sha gara, Allah shi kamta malam.
Na. To haka ne. Gaskiya ne abin da ka faɗa. Duk irin abin da ya shawarci Alhaji zai aikata. To amma a nan abin tambaya shine, shin 'yan nan taka tana nan a raye? Domin ka ce rabanka da garin shekara 20.
In Allah yadda ma ai tana rayan. Eh, kawai dai kuma ma kai koda ba ta rayan malam. In na je na tarar ba ta rayan ba sai in dawo ba, sai mu nemi wata dabara.
To shikenan, ka je ka zo da ita in har tana nan a raye, sai a bi shawarar da ka tsara.
Wasallan wa kitabi. Eh, kyau, Allah gata malam. In Allah da haka za a yi.
Sabo. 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 Wanda ke tunani ne haka?
Bari kawai ka ji. Wallahi ina tunanin malam.
To me ne tunani? Tunda ka ce da sassafe za ku koma, ai sai ka je ku sake wata dabara.